Suna cin abinci a maƙeran nan.
Kowanne da irin aikin da yake yi?
Kowanne da irin aikin da yake, wasu kuma duk yawanci irin aiki ɗaya suke, amma kowanne da yake aiki ne da ba iya ɗaya mutum ɗaya wai ya ce iya shi kaɗai ya iya ba. A rana mutum zai iya aiki nau'i nau'i, zai iya kala 10 ma.
Yanzu kai ma guda nawa kuke yi a nan? Da me da menene?
Yanzu abin da ake yi a nan, ana kura ta ɗauko guga, ana guduma, ana kurfi, ana gatari, ana gizago, ana fatanya, ana ba ta ciro ƙusa da sauransu. Tebur haka ana yi, siddin doki ana yi, likafa, linzami, ba abin da ba a yi a nan.
Tsaya da ƙafarka.
Sunana Jiyali ɗan gidan Shehi. Ina kwarin Mabuga ne, 'yan doya. Mu ƙira mun gaje ta tun iyaye da kakanni. Sama da shekara dubunnai ana ƙira. To mu ma kanmu nan an fi shekara 200 ana ƙira a nan maƙerar da ka ganta. Rufin asiri iyaye da kakanni da a ciki muka taso. Duk abin da muke nema na rayuwa mun samu. Duk wani abu buƙatu na rayuwa muna yi daidai gwargwado, ba ƙarya. Ta rufa mana asiri kuma ana zuwa mu koya mutane aiki da dama, muka koya mutane kuma sun iya, sun ji daɗi, sun amfana har yau har gobe.
To me da me kuke ƙerawa a nan?
Nan ba abin da ba ma ƙera: guduma, kurfi, linzamin doki, likafa, abubuwa, fatanya, su gatari, su garma, su magirbi, duk ba abin da ba a yi, su mari, ga su nan dai, murhu, furfoti, ba abin da ba ma yi a nan maƙerar. Duk wani abin amfani dai na ƙira ne ana yin sa a nan.
To yanzu idan mutum zai yi ƙira, me da me yake buƙata kayan ƙira?
Eh, na farko abin da zai nema in aikin wuta yake yi, zai nemi guduma ne da hantsaki da maƙera. In kuma ƙira yake yi ta ba ta wuta ba, zai nemi guduma ne da kurfi da matsoni na huda abu da turmi.
To yanzu a wannan maƙera an koya wa mutane sana'a kamar mutum nawa?
Gaskiya mutanen da aka koya aiki a nan da aka sauka a nan da wanda aka koya aiki ba su lissafu ba. Don wasu sai dai mu ji ma labarin su, a ba mu tarihin wanda suka zazzauna, mu kanmu ba mu san su ba. Mutane kala kala, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Mu kanmu har yanzu labarin wasu ake ba mu, ba mu gan su ba. Sun zauna a nan kuma sun yi sana'ar.
To yanzu idan aka ce sana'a da kake yi ta ƙira da ka gada da kuma sana'a ta ko aikin gwamnati, wanne za ka iya ɗauka a ciki?
Eh to, gaskiya dai sana'ar da na gada ita zan ɗauka.
Me yasa?
Sabida ita na fi sani, kuma duk abin da nake nema na san zan samu in Allah ya yarda. Shi ya sa nake son ta.
To yanzu kamar in aka ce alfanun da ka samu a sakamakon wannan sana'a, da me da me za ka iya cewa ka samu?
Gaskiya duk wani abu na rayuwa dai ba wanda zan ce ma ban samu ba da wannan sana'ar. Har yau har gobe kullum ita muke ci da muke sha ko da yaushe. Ba abin da ba mu samu ba. Duk wani abu da muke na rayuwa da ganmu da shi, ko muna proud da shi, ko muna taƙama da shi, dalilin wannan ƙirar ce muka samu. Duka nan unguwar ma, in dai a nan unguwar mutum yake, ita muke. Daga nan zuwa ƙofar ruwa duk mu ne, Sharaɗa ina ne, duk 'yan nan unguwar ne muka kafa ta.
To yanzu idan mutum yana son ya koyi ƙira matashi, zai ɗauki kamar tsawon wane lokaci kafin ya iya?
Eh to, ya danganta da yacce ya mai da hankali akan ya koya. Dole sai haƙuri dai, abu ne na yau da gobe. Dole wani in ya buge sau ɗaya ma wani ba zai iya dawowa ba. Wani kuma yana tsoron hannunsa. Abu ne da dole sai ka buga guduma a hannunka, dole ne sai ka buga. Amma kuma in dai ka iya sai ka manta ma, sai ka fi shekara ma ba ka buge ba ko sau ɗaya. To ka gani? Dole amma in dai ka yarda za ka iya ɗin, ka haƙura da wannan, za ka ji ciwo, ka yarda za ka yi, za ka koya.
Za ka kai shekara nawa kafin mutum ya iya?
Ai ko shekara ma ba za ka yi ba in dai ka mai da hankalinka, ko shekara ba za ka yi ba. In dai ka iya, hannunka ya iya yana tsayawa, ka iya bugawa, a nuna ma abu ka buga, hannunka baya rawa baya komai, za ka iya ba tare da daɗewa ba.
Yanzu kamar mutum nawa ne suke cin abinci a wannan maƙera?
Eh to, yanzu a wannan maƙera dai mutanen da suke cin abinci gaskiya sama da mutum 30 a yanzu haka suna cin abinci a maƙeran nan.
Kowanne da irin aikin da yake yi?
Kowanne da irin aikin da yake, wasu kuma duk yawanci irin aiki ɗaya suke, amma kowanne da yake aiki ne da ba iya ɗaya mutum ɗaya wai ya ce iya shi kaɗai ya iya ba. A rana mutum zai iya aiki nau'i nau'i, zai iya kala 10 ma.
Yanzu kai ma guda nawa kuke yi a nan? Da me da menene?
Yanzu abin da ake yi a nan, ana kura ta ɗauko guga, ana guduma, ana kurfi, ana gatari, ana gizago, ana fatanya, ana ba ta ciro ƙusa da sauransu. Tebur haka ana yi, siddin doki ana yi, likafa, linzami, ba abin da ba a yi a nan, kuma kullum ana yi.
To yanzu idan muka ce ka baiwa matasa shawara domin ganin sun tsaya da ƙafarsu, me za ka ce?
Eh to, gaskiya dama dai sana'a ne ta ce tare da rufin asiri. In dai mutum yana sana'a hannun Allah yadda ba zai rasa duk wani abu da yake nema na rayuwa ba. In dai bai sa ƙarya ba, duk wani abu dai na rayuwa zai samu Allah ya yadda. In dai ya mai da hankali akan sana'arsa.